Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau. Hausawa sun ce ƙarshen tuka-tiki tik. A yau dai Adam A. Zango ya yi mubaya'a ga hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, ya yi rajista a matsayin ɗan fim mai gudanar da sana'arsa a jihar. Idan kun tuna a baya, jarumin ya kasance ɗaya daga cikin jarumai da mawaƙan da suka ƙi amincewa da tsarin da hukumar ta yi na yin rajista ga duk wani mai sana'a a masana'antar Kannywood wanda ke harkokinsa a Kano. Bijirewar da ya yi wa hukumar ya sa aka kusa kama shi a gurfanar da shi a kotu bayan an hana shi wani taron saduwa da masoyansa. Zango ya yi fushi har ya bayyana cewa shi ya ma fita daga Kannywood, ya maida harkokinsa Legas inda zai rinƙa yin waƙoƙi a gidajen biki. To sai dai bai daɗe da bayyana wannan ƙuduri ba aka shiga zaman dole sanadiyyar ɓarkewar wannan annoba ta duniya. A yau Juma'a 28 ga watan Ogas 22 shekara ta 2020, jarumin dai ya je hedikwatar kuma hukumar tace fina-finai a Kano, inda ya maida fom ɗin rijistar da ya saya kwanan baya, wanda har a lokacin ya ɗora hoton fom ɗin a Instagram bayan ya cike shi. Bayan zuwansa hukumar, Zango ya wallafa hotuna takwas da ya ɗauka a hukumar shi da shugabanta da 'yan rakiyarsa a Insta, tare da rubuta cewa komai ya yi farko zai yi ƙarshe, kuma ya dawo Kannywood gadan-gadan. Wannan ya tabbatar da cewa yanzu dai jarumin kuma mawaƙin ya zama mai cikakken iko a masana'antar kamar sauran waɗanda suka yi rijista. Da yake ya yi wa mujallar Fim ƙarin bayani game da zuwan Zango hukumar a yau, shugaban hukumar Alhaji Ismaila Na'abba Afakallahu ya ce Adamu ya zo ya yi rijista ne yau Juma'a. Dama tun can baya da ake rijistar bai zo ya yi ba. Ya kuma yi maganganu na fahimta, inda ya ce shi ba rigima yake yi ba, kuma duk abubuwan da aka ba shi ya yarda. A baya an ba shi abubuwa a baibai, don haka yanzu a shirye yake ya bi duk tsari da hukuma ta ce, kuma yanzu ya ci gaba da harkokinsa kamar yadda kowane jarumi yake yi a Kano ba tare da wata tsangwama da sauransu ba. A kan abin da hukumar za ta ce game da wannan mubaya'a da jarumi ya yi, Afakallahu ya ce, ai ka san ita hukuma uwa ce kuma uba ne. Idan ɗanta ya bijire mata, za ta yi ƙoƙarin ta dawo da shi kan hanya, idan kuma ya dawo kan hanya ba za ta ƙi shi ba, za ta ɗauke shi ta yi masa duk wani abin da za ta yi wa sauran 'ya'yanta. Kuma dama manufar ba hana shi ba ne, manufar kuma ba a kan shi aka fitar ba, ballantana a musguna masa ko a hana shi wani abu mai kama da haka. Manufar gyara ne da mutuntawa da kuma yadda za a gyara sana'ar ta haɓaka. Kuma ka ga yanzu ka ga an yi nasara tunda ya fahimci tafiyar da yake yi ba ita ba ce daidai, ya zo ya bi tsarin doka na hukuma domin ya zauna lafiya kamar sauran 'yan uwansa jarumai. Akwai mawaƙa da jarumai masu irin ra'ayinsa a baya waɗanda har yanzu ba su je sun yi rijista ba. A kan irin waɗannan, shugaban ya ba da shawara kamar haka: Shawara ta gare ku shi ne ku gane cewa duk abin da hukuma ta yi, ta yi ne domin maslahar al'umma, ba maslahar mutum ɗaya ba ko kuma kallon wani layi ɗaya. Ita doka ko gwamnati tana kallon duka layuka, tana kallon na mai yinta, tana kallon wanda ake yi domin shi, kuma sannan tana kallon duk ɓangarori, hatta shi tattalin arziki na al'umma. Ka ga dole ba za a kawo abin da za a gurɓata tunanin mutane ko addininsa ba, ko kuma yanayin zamantakewar mu.
Don haka abin da nake kira gare su, su yi ƙoƙari su fahimci cewa bin doka shine zaman lafiya, bin doka shine zai sa kowa ya samu arziki mai ɗorewa da kwanciyar hankali. Rashin yin wannan zai zama mutum baya cikin kwanciyar hankali, ko zai zama mutum baya cikin mutanen da za su samu arziki mai ɗorewa, saboda kullum yana tararradi, yana zulumi, zai taka doka, kuma doka ba za ta bar shi ba, kuma ita ma za ta taka shi. Ƙarshen labarin kenan, sai kun ji mu a wani. Muna roƙonku da ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin jin sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode.